Inda YouTube ne na abubuwa Musa.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muke kawo muku hira da jaruman dambe, kuma kawo muku hira da masu kallon dambe, kai da masu ruwa da tsaki duk a harkar dambe. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kafin mu nisa, yadda na saba, a yi subscribing ga wanda ba su subscribing a wannan tasha ta AA Funtuwa TV ba. A garza a subscribing. Akwai kuma AA Funtuwa TV a TikTok, akwai Abubakar Adam Funtuwa Dambe a TikTok, sai kuma Abubakar Adam Funtuwa wato AA Funtuwa TV shi ma a Facebook a following, domin wato ƙara mana ƙarfin zuwa wajen kawo muku irin waɗannan a tsare-tsare da kuma shirye-shirye da muke. Ina tare da 'yar mage, wasu ce gema, wasu ce kai sunan nashi Barjak. Kalli 'yan kallon ka, duk jikin ka biya sai da ka gani gaban ka ya faɗi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun jama'a na faɗin duniya baki ɗaya, kudu da arewa da gurma da ina gaida kowa, ban iya kowa ba.
Cikakken sunan na fi son mutum.
Sunana Ibrahim Sa'idu, amma in kiyata 'Yar Mage.
'Yar Mage na Ebola, haka ne?
Yes, haka ne mana.
'Yar Mage, da zafi zafi ka san hira ɗora muke akan.
Eh.
Bari in fara, duk martani zaka riƙa yi. Ka san me ake nufi da martani? Martani shine mutum ya magana a bashi ansa. Bari in fara, an so shi ne wanda sun yi maganganu akan magana da kai ta baya. Bari in fara da masu duk na ka fito kayi magana a wancan lokacin a shafinka na masu cici kucin da na ji ran da ka ce min kai ba za ka yi damba da Bahagon Alkansila ba. Ka nuna yafi ƙarfin ka, wanda kuma ka dawo na ga duniya tana goyon bayan cewa eh lalle abin da kai ya gaskiya kai da kudawan ma suna ganin cewa wani dalili ne yasa kake irin wannan abin din. Ka tashi akan bakan ko kuma maganar ka tana nan ta baka haye wanda ya tukunna, ko kana duba lokaci me ma ke kawo irin waɗannan maganganun da kake yi nuna cewa a wannan ya fi ƙarfin koko ka nan kafin mu zo na sa akwai sauran maganganu da yawa. Me ma wannan gaskiya wannan magana?
To ni yanzu nan me zan ce ma, me kake
A'a, ni ina abin da ke son tambaye ka shine cewa waccan magana ila lokacin bacci ka tashi na tambaye ka, balle ce ila ba ka iya maita, ko kuma wasu da suke cewa me kake ganin maganganun da mutane suke yi, me ba su ƙwarin gwiwa ganin su zo su fara kalubalanta ka, dan me zaka ce wani ya fi ƙarfin ka a dambe?
Ai ko akwai wanda za su ƙalubalance lance ne. To ba su da yawa, ko akwai su ba masu yawa ba ne.
Kamar ya amma?
Saboda ai maganar da na yi daidai.
Iya gaskiya ka kenan.
Eh mana.
Kuma kana kan bakanka.
Eh mana.
Abin da nake tambaye ka saboda ai wani kalubalen ba waje zaka tambaye kai kanka an tunkare ka har na ka zo kai magana a TikTok.
Eh.
Bari in ji me ne illan mutum na an akwai hawa zarra a dambe. Me yasa yar mage kai za a ce zarra ce baka hawa, ko kuma ba wancan ba sun shi hawa zarra ba, wani abu daban ne? Me ka fahimci da wannan abin da ake cewa hawa zarra? Me hawa zarra tukuna a damben ma?
Eh to hawa zara kana yi da wanda ya fi ƙarfin ka.
A dambe dama akwai wanda za ka gani cewa idan ka ga wanda ka san fi ƙarfin ka?
Eh mana, akwai mana, dole ne.
Kada kallon yan kallo, ni fa ka san da ai abin yi zami fa.
Ai Duk wanda ya fi ƙarfin ka Ka gani kai ma ka sani, sai dai dan yanayin
yawwa, kalle su. Ka sani. Ko da ba ku buga damba da shi ba, akwai wanda ko baka taɓa damba da shi ba za ka gane ya fi ƙarfin ka?
Eh mana, haka ne, akwai mana da yawa ma.
Ta yaya za ka gane? Saboda ka ga da wanda ya fi ka ne, ko kuma a'a yanayin damban shi za ka gane?
A'a, ba ma yanayin dabban shi ba, akwai wanda ma da ka kalla.
Kakkai nisa kan yanke ka. Masu kallo da nisa nake tambayar mage wannan sako ne yan kallo a yan damban akwai waɗanda irin shi ne, ma'ana masu tasowa. Ina tambayar shi ya faɗi wannan magana ne domin ƙara ƙwarin gwiwa ga ko kuma su ile ya bayyana wani abu ga yan kallo su ga yan damba su gane, a ta su ma kansu yan kallo zamu kana bayani. Eh, ka ce ba da kankalin shi ake ganewa, ta ake ganewa?
Eh, akwai wanda in ka kalle shi kawai ka san ya fi ƙarfin ka. Akwai wanda kuma ko ka kalle ka yi tunanin wannan za ka yi lamba da shi, za ka gani kuma in an zo za ka gani anya wannan. Kuma akwai wanda kawai in ma ka gan shi, ka kalle shi, ka gane, in ka kalle shi ka san yawa. To ko a ido ba a gane, sai za ka gane yana yin dambe, yana yin dambe. To a nan za ka gane wannan ya fi ƙarfin ka ko ba bai fi ƙarfin ka ba, ka gane.
Eh to mu da ni da yan kallo tunanin da muke sai mutum ya gabza ma hannu a jikin kan gaji za ka ce ka wannan hannun shi ba irin nawa mun ta haka ne. Ashe tun kan ma duka ma za ka iya gane cewa tun kan ko idan mutum za ka iya ganewa.
Eh mana.
Ma aji wannan mu je abin da ya fi damun ka, magana Bahagon Zayyanu.
Ta.
Abin da sanin abin da ya fi damun ka an ta ce ku ce. Hatta ni nan na daga cikin wanda da Bahagon Zayyanu ya fara dawo shi dambe, tambayar na fara mai na ce mai yar mage fana nan. Abin da ke nuna mai ina jin cewa daga cikin wanda nake a fahimta ta ko a fahimta yan kallo daga cikin, saboda a wato wasu kudawa suna ganin cewa in aka ce Bahagon Zayyanu ya addaba kowa sai su fara kiran sunan yan mage, yan mage ya gaddabe shi.
Ana maganan cewa Bahagon Zayyanu kaman ka hana shi tsakar a duniyar dambe. Me ya gaske wannan batun? Sannan a cikin maganganun da ake yaɗawan, wani batu ne wanda kake ganin baka yarda da shi ba, wanda kake ganin cewa mutane suna faɗin wannan magana, kila magana ba ta maka daɗi?
Eh, gaskiya.
Ka buɗe baki amma.
Saboda ka san ba wani wanda zai so ya yi ma abokin neman Abincin shi ya yi mai rauni.
abincin shi.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
To ka san ina jin cece kuce ɗin nan, mutane wani in ya kira kawai ya ce kai ka mana maganin Bahagon Zayyanu, ka ji mai ciwo, ka karya mai kaza, ka mai kaza, ka gane?
Eh.
Wannan ya kira ko wannan da kuma haɗa kai shi, wannan ya zo ya ce ma ai ba daidai ba ne, ka zo ka ma abokin neman ka rauni kaza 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 kaza. To a duk wannan magana haka take. Amma kai wanda kuke samun arziki da mutum, ba za ka so cewa a ce abokin damben ka ne ba, abokin neman ka ka ji mai ciwo.
Ka ji mai
Ko ba haka ba? To ce ku ce ɗin da nake ji, ina yawan ji mutane suna cewa na ma Bahagon Zayyanu rauni, ka gane?
Eh.
Na yi ma Bahagon Zayyanu rauni, na ma Bahagon Zayyanu rauni. To ba haka take ba. Yanzu ma da Bahagon Zayyanu na nan, na so a ce yana nan gaban shi za mu yi wannan hira ni da shi, in tambaye shi ko ka tambaye shi ni ne mai ko ba shi ni ne mai ba.
Kawai ta zo ne daidai gaban da kila dama akwai ciwon kake tunani ko kuma dan bace wanda kamar yadda za a kowa zai samu matsala zai.
Ni gabana ya yi damban da ya rauni.
Ai na yi damban.
A Katsina.
Na'am.
A gabana akan idona. Shi da Bahagon Shagon Mada na Wagina. In yanzu ka kira Bahagon Zayyanu ya ce ma haka. Ka gane? Bahagon Shagon Mada ranar wanta washe garin da Bahagon Zayyanu ya zo ne ko ranar da ya zo suke nawa gina yake ce mai wannan suka ɗaura hannu suna yin dambe. Ina jin ko an ji an sha ruwa ne ko turmin warko ne ya yi ma Bahagon Zayyanu, Allah ya kawo tsotsar raunin.
Tun nan ba da ba da gangan za su yi wannan.
Yau dama ba da gangan ba ne ba mutum ai sai dai wasu gaskiya, amma dai ba da gangan ake rauni ba. Irin ya mai pinches ɗin na haka sai ya mai rauni, ka gane? To
Kana so ka ce min ila tun a lokacin da Bahagon Zayyanu ya dakata wannan raunin ya warke, kila kafin ya ci gaba da kila ba lalle har abin ya munin da ya ba har da ya sa ya je hutu?
Yawwa, da ya mai rauni tun inda ya mai bugun shi Bahagon Zayyanu ya yi hannu. Aka ce Bahagon Zayyanu ya yi rauni, a raba wannan damban. Aka raba ta, tun lokacin bai ƙara shiga damba ba, bai ƙara ba. Kaga kamar za a ce ya ɗan je injury. Ko ba haka ba?
Sai kuma dambe ta haɗu ku.
Yawwa.
Bai gama warkewa ba.
To bai ƙara damba ba kuma bai ida warkewa ba, tunda ko lokacin da muka yi dambe ka lura nan ɗin shi kumbura yake. Ko ba haka ba?
Wace hikima ce kake gani tunda an zo daidai wannan gaba yar mage?
Bari in gama.
Eh, wace muje to.
To za ka lura nan ɗin shi ya ɗan kumbura ko kayan mai dambe.
Ai kana ɗaukar
To ni a lokacin na ma yi tunanin ba zai yi damben ba, saboda na san yana da rauni. Shi ma ya san yana da rauni. To kuma raunin da yake inda yake da rauni, kuma nan ne dama dole in mutum ya bugu hannu, ba wai ko a ce raunin ba wai irin ba ɓoye yake ba, balle a ce in ka gama mutum ya je wajen shi mugunta ce. A'a, dole ko ba riska da saiti in dai ka to naushi nan zai zo inda wasu ka ce, ko ba haka ba?
Abin
Naushi nan zai zo nake ma magana.
Na gane kun ce 'yan kalma sai cewa sun gane cewa kana bin Bahagon Zayyanu ma ka same shi da raunin shi.
Yawwa.
To amma yin dambe, abin da ke so tambayar da ke so in yi anan da mu da 'yan kallo. Wani illa me kake ganin cewa yanda ake ganin in dambe da yawa mukan ga su ko da ana cikin dambe sun yi rauni, ayi ayi araba su ce ba su rabu ba. Wani lokacin kana daga cikin masu haka. Ga jini ga ciwo, amma zaka ce dole sai ka ci gaba da wasan. Yin saboda kana ganin cinta ne kusa kusa, gara ka yi ka buge shi ko ka goge rami. Idan ba ka manta ba, ina ga duniya bane ko ni ina ga a cikin babu sati ba na so in ƙoƙarin hana ka wasa saboda ganin ka ciwo, kana ganin cewa za ka fidda raini ne a wajen wani. Me ke sa dan dambe irin wannan nacin bayan ya san cewa ji ciwo? Kana ganin tsoron ya bawa 'yan kallon shi kunya ne, ko kuma 'yan kallon ne ke zuga shi, ko magoya bayan shi ne suke zuga cewa dole kai ya zai ba wannan, ko kuma a'a Dan dambe ma lokacin bai san yana zaƙewa ko bai san ya ji ciwon ba ne ba. Ka buɗe baki ga wannan bayanan yana
Ka gane? Zuciya ce abin. Ba ƙaramin rauni ba ne. Ni dai zai san ni gaskiya tun da nake dambe, ina ga in dai zan ji wani ciwo to mun iya ma damban.
Za ka san kaji.
Yawwa, ko na san kuma na ji, zan yi tunanin za a iya damban. A gane? To wannan zuciya ce ke kawo mutum yana dambe dan ya ji ciwo, amma ba wai kowane irin ciwo ba. Akwai ciwon da duk zuciyarka ko tana baka koma ba za ka iya koma ba, saboda in ba ka koma ba ka iya komai.
Ba nasara a ciki.
Kamar ba ma ka iya komai yadda kake so. Akwai irin ciwukan nan da yawa, amma akwai kuma irin wanda dan ka ji shi za ka iya dambe. Haka ne mana.
Kamar irin ciwon ina ne? Ciwon hannu ko ciwon kafa, wane ne za a iya cewa in ka san irin ciwukan da ba hali ka ci gaba da wasa?
Eh, ga su nan, kamar wanda ka dan ji ciwo amma bai munanta ba sosai. Wannan ai kaga za ka iya koma, ko ba ka ba? Ko wanda ka ji ciwon amma bai munanta ba, akwai kuma wanda ka ji ciwon ya munanta sosai, kana tunanin ma yaushe zai warke.
Ka taɓa samun bayani daga sauran yan uwanka yan dambe, ko kai akan ka taɓa faruwan wani ɗan dambe ƙila ya ji ciwo, ya ƙoƙarin koma wasa, ya samu rashin goyon baya daga yan kallon shi ko yan uwan dambe shi, irin ana nuna cewa kamar shi rago ne ko kuma ya sakarci, kila kai kila wani ka taɓa ana samun, an taɓa samun, ka taɓa jin labarin irin wannan abin ya faru?
Akwai irin wannan matsalolin.
Kallo yan kallo, eh.
Akwai irin wannan matsalolin gaskiya tattare da yan kallo. Saboda ma ni ba na son ma irin wannan abin, shi yasa yawanci ma in nayi wani raunin nake ba na kawai nuna nake a koma ba taɓa ganin ina dan muna na tsaya idata.
Shi yasa ne magana ko wancan satin na yi ƙoƙarin na ci na.
Yawa, to wani ma ga raunin fa ya ji jiki, jini na fita, amma in ya ce ya haƙura ya yi rauni, za ka ji an ce ana mai eho, wancan ya ce tsoro ya ji, wancan ya ce tsoro ya ji. To akwai wanda baya son irin wannan ko kaɗan.
Bai so a kunyata shi kuma bai so ya kunyata ƴan.
Yawwa, bai gwanda in kaddara ta zo mai ta zo mai, amma bai so ya kuntata ma masoyan shi. Shi ya sanya wanda ya ida ya gani ko me ya faru, Allah ya sa a gama lafiya, amma gwanda ya ida da ya sa masoyan makiyan shi farin ciki.
Wannan gabar, yan kallo ku riƙa adalci wajen, wato ba ko ba dan kallon ka ko ba dan ɓangaren ka ba ne, in ka ga ya ciwo ku bashi ƙwarin gwiwa cewa kuna ba komai ba ne ba, saboda kamar akwai dan dabban ya ɗauki zuciya, wani gani yake cewa in yayi kamar ya gaza, saboda jama'a ce ta jarumai. Ya kamata ku nuna mai cewa a'a, abin wasan ko da ba dan ɓangaren ku ba ne ba, kun nuna mai ba wani abu ne, hasali ma ku bashi ƙwarin gwiwa, in ma ta bashi wani abu kuma ta kalamai na cewa ba komai, wasa ne, ya je ya huta, ba sai ya dawo wannan ba. Na san akwai yan kallo da suke haka. To wannan abin na cutar da yan damba sosai, saboda ku gane wannan kuke shi mutum ne wanda bai so ya kunyata ku. Sannan kuma yan ɓangaren ku, ku tsaya tsayin daka, ko da ya ce zai kuma ku ƙoƙarin hana shi, saboda wasa ne in aka ji ciwo akwai dama wato ka'idoji na wasa, musamman kuma inda ake so a tsaftace wannan wasa. In mutum ya ji ciwon da zai iya zama muni ko ya kai shi ga injury, a ya zama cewa neman abincin nashi ma ya ƙare a wajen, ya kamata mu riƙa kiyayewa. A wani kira za ka yi ga 'yan kallo, ko da ke kan mu zo wannan tukunna, yanzu mu dawo Bahagon Zayyana, kaddara yanzu za ta haɗa ku da Bahagon Zayyanu, saboda na san cewa ba zai ɗaga ma ƙafa ba, kai ba ka ɗaga ƙafa ba, ya yarda tunda ko a zuciyar shi san cewa ba ka kai shi injury ba kamar yadda ka faɗa. Wannan dama abin 'yan kallo ne, kuma ka wanke ka yi wannan bayanin misali, amma dai ka san cewa ko gobe in ta haɗa dambe kai da shi ba ɗagi, kowa so yake yi nasara, amma ba da manga ba ake ba.
Ai dama ba dan banga.
Ba dan banga ba. Wani shiri kai ganin cewa yanzu Bahagon Zayyanu ya dawo, kuma ku ne sa'o'i sa'o'in shi wanda yake cewa a kai dama ya ce ma shalanta in gaya musu cewa wannan sarauta da aka bashi ta sarautar matasa zai fa dawo da ita kasuwa an isa a zuwa an ta. Kana ganin cewa yanzu aka baje wannan kolin irin magana ka aso wannan sarauta ta sarkin yaƙin matasan dambe da aka bashi, kana ganin zaka yi aso wannan sarauta?
Insha Allah. Ai kana ji, ai ko satin nan wanda ya wuce ka san na je daidai. Kuma da wannan raunin wanda ka ga na je, ka san dai
Na.
Ka san dai wannan ciwon wanda na je Katsina ranar Asabar ne, kuma ranar Lahadi na zo da shi, kaga yana sabo kenan. Ranar Asabar ɗin na taso da daddare na zo Lahadi, kuma again na zo ina zuwa na dambe. Kuwa lokacin na ga Bahagon Zayyanu gashi ma yana kama dawon mu Ni dai bai kama ni ba. Amma wasu zazu a ba mu gani wannan, ai gaban shi ne dan ba har na ƙara kama na dan ba.
Kila wannan ciwo ya gani ko kuma
A gane?
Eh.
To amma ni dama bai kama ni ba, amma gashi yana kama 'yan damben mu, 'yan dambe.
Ya kuma ya ganka?
Eh mana, bai kama ni ba saboda ka san me ya sanya bai kama ni ba?
A'a. Me yasa?
Tun da ya Duniya ba ta san yana injury ba idan ban mu da shi.
Ya samu raunin.
Ko ba haka ba?
Na gane.
Amma shi ya san ba ni ne kai shi injury ba. Amma dai ba a san ya je injury ba sai dan ban mu da shi. Haka masawan barawo na taka kenan. To ka san na san dama in dai Allah ya ba shi lafiya gangan, to na san dama shi da yake zo ya ɗauki fansar shi. Ko?
Duk da ya san cewa ba kai kashi injury ba.
Yes. To kaga
Ya kamata masu kallon mu ne muku wannan alƙawarin, ko a wayar salula ko idan ya mun nisa Bahagon Zayyanu, zan tattauna shi akan wannan. Na batun wato mutum zuwa injury, tsautsai ne yakan zuwa kan kowa, kuma ban tani ma Bahagon Zayyanu an kunce sauran ma wasu ya ɗauki abin nan wai da zafi cewa a'a, wane yana sa abin nan. Dama dan dambe ne kamar kasancewa ba sauƙi tsakanin ƙarshe, sai dai kawai an tashi dambe ne, amma tun da abokai ne ana fafatawa, amma aka je wajen fafatawa dama an san wannan babu sauƙi. Ni ina so in gane cewa an zo wannan dambe, ni na ɗauki dambe kamar abin sada zumunci. Kana ganin in ta haɗo ku za ka iya ƙwace wannan sarautan? Ni kawai abin da ke so in ji kenan.
Mana kai.
Ko da su shirya cewa za su ashi sarautar da abu da matasan dambe a cikin su?
Insha Allah za mu anso ta, na ma masoya na alƙawali insha Allah. Ha ba Bahagon Zayyanin wa shi ya sani.
To ku shirya, za a sha wannan damben da duk wani matasan dambe a jero Bahagon Zayyani wannan kambun nashi, shi ma dama cin akwai wanda zai shirya ya shirya. A masu kallon, ba zan tsawaita da 'yar mage ba saboda ƙarancin lokaci, amma dai kan manta da saƙon nan da ya faɗa na cewa ya kamata yan kallo a riƙa mai masu dambe adalci. In an ga wani ya ji ciwo, ka a wato tsangwame shi, ka a nuna mai cewa bai yi ƙoƙari ba, a nuna mai ƙwarin gwiwa ya koma gefe, a in ya warke sai ya dawo, saboda in babu shi din gobe ba za a yi ba. Yanzu in ba 'yar mage da wa zai yi? Wanda kai ne masoyin 'yar mage. Idan ba Bahagon Zayyani da wa za ka yi? Kai ne masoyin shi. Idan babu Bahagon Ramadan, idan babu Ramadan, idan babu dukkan wani ɗan dambe da ka sani, masu kallo ina kyawa.
Saboda shi ma yana da raunin nan, amma ina yana wurin wasu su ya ji tsoro, wasu ya
wasu ce na gane ai kowa yanzu Shi wannan damban.
shi ya san ya yi damban. Eh, amma ya san ai ni gaba na.
Yan dambe ba ga muku kiyaye, ku kiyaye in kuna da ciwo, wani ma bai san kana da shi ba, kai ka san me kake ji. Kuma ma wani abu ma Bahagon Zayyani na san shi da in yana da rauni yakan kiyaye. Na san ka san, na san ɗaya bayan ɗaya, na riga na san halin ku, ka gane ko? Na san halin kowannen ku, yakan ƙoƙarin kiyaye in yana da rauni ce ba zai kaza ba in yana da wannan abun. To ban san dai tsautsayin da ya sa wannan abun ya faru ba, da kuma dai mene, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya kuma ya ƙara kare duk wani tsautsayi a cikin harkar dambe. A madadin 'yar mage, suna Abubakar Adam Funtuwa, na bakku lafiya. Ai subscribing idan wannan hira ta burge ku. Bisalam.
Anjima.